Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kama ku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa Majalisar Dattawan Najeriya ta tabbatar da sunayen ministoci 45 daga cikin 48. A gefe guda kuwa, gwamnatin tarayya ta janye karar da ta shigar akan NLC kan shiga zanga-zanga. A labaran ƙetare kuwa, Amurka ta gana da sojojin da suka kifar da gwamnatin Nijar, amma babu maslaha. Da ƙarshe muna ɗauke da rahoton wasanni inda za ku cewa Neymar yana neman barin PSG kafin kaka mai zuwa. Kanin labaran na muke na yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da ministoci 45 cikin 48 ɗin da ta kwashe tsawon kwanaki 8 tana tantance su. Sai dai majalisar ta ɗage tabbatar da sunayen mutane uku da suka hada da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i da tsohon sanata daga jihar Taraba Sani Ɗanladi da kuma 'yar jihar Delta Madam Stella Okotete. Sanata mai wakiltar jihar Plateau ta tsakiya Diket Plang ya bayyana dalilan haka, inda ya ce mutane uku da ba a tabbatar da su ba suna jiran tabbaci ne daga hukumar tsaro. Diket ya ce majalisar za ta amince da bayanan zaman tantance sunayen ministocin kafin a kai wa shugaban kasa, shi ma ya amince, sannan an ɗasu a mukamansu. To gwamnatin tarayya ta janye karar da ta shigar a wata kotu akan ƙungiyoyin kwadago na fara zanga-zanga a faɗin ƙasar nan. Hakan na kunshe ne a cikin wata wasiƙa da aka aike wa manyan lauyoyin NLC ranar Talata a garin Abuja. Wasiƙar na ɗauke da kwanan wata 7 ga watan Agusta, mai ɗauke da sa hannun lauyan gwamnatin tarayya Mrs. B.E. J.D. Abba. Ma'aikatar shari'a ta tarayya ta hannun kotun masana'antu ta ƙasa wato NICN ta fitar da sanarwar sammacin shugabannin ƙungiyoyin kwadagon kan raina kotu tare da fara zanga-zangar. Ƙungiyoyin kwadago sun yi barazanar fara yajin aikin gama gari a faɗin ƙasar nan daga ranar 14 ga watan Agusta idan har gwamnatin tarayya ta gaza janye ƙarar da ta shigar da su a kotu. Ƙungiyoyin kwadagon sun gudanar da zanga-zangar ƙin jinin gwamnati na cire tallafin man fetur wanda ya jefa 'yan Najeriya cikin kunci. A ranar Larabar da ta gabata ne ƙungiyoyin suka tsunduma zanga-zangar gama gari, lamarin da ya sanya shugaba Tinubu yin zama da su tare da alƙawarin kyautata rayuwar talakawa. Babban bankin Najeriya CBN ya karyata wani labari da ke yawo a kafafen sada zumunta kan wani shirin gwamnatin tarayya na raba tallafi ga 'yan ƙasa ta hanyar asusun e-naira. Babban bankin na CBN ya ce bai da masaniya akan wannan sabon shiri da aka kago ta kafofin sada zumunta, tare da yin kira ga 'yan ƙasar da su yi taka tsantsan kar wasu miyagu su ci gaba da damfarar su ta wannan hanyar. Wani matashi ya yi ikirarin cewa shine jagoran aiwatar da tsarin asusun na e-naira na Babban Bankin Najeriya a yankin Funtuwa na jihar Katsina a cikin wani saƙon sauti wanda ake ci gaba da yadawa a kafofin WhatsApp da Facebook da dai sauransu. Muhammad Hamisu Musa da ke zaman mataimakin darakta a bankin CBN kuma ɗaya daga cikin jami'an da ke kula da aiwatar da tsarin e-naira na CBN ya ce akasarin ababen da mutumin ya yi ikirari duk ba gaskiya ba ne. To a ɓangaren tsaro kuwa, jiragen yaƙin sojin saman Najeriya da ke aiki tare da rundunar Operation Delta Safe na ci gaba da fitattakar 'yan tsagerin yankin Niger Delta da ke satar mai. Jiragen sun kuma gano tare da ƙone wasu haramtattun matatun mai da tankokin dakon mai shaƙe da man sata, inda suka yi ruwan wuta akan wasu jiragen ruwa guda uku na barayin ɗanyen mai a tsibirin Boni da ke kudancin birnin Fatakwal. Wata sanarwa da kakakin hedkwatar rundunar sojojin saman Najeriya Air Commodore Edward Gabkwet ya aike wa manema labarai ta ce an hango jiragen ruwa uku sun huda bututun mai inda suke satar ɗanyen man a cikin teku.
Tuni kuma babban hafsan mayaƙan saman Najeriya Air Marshal Hassan Bala Abubakar ya sake umartar baki ɗayan kwamandojin mayaƙan sama a ƙasar da ci gaba da aiki tare da sauran jami'an tsaro don kawo ƙarshen munanan ayyuka. Majalisar Dattawa ta tantance Festus Keyamo daga jihar Delta a matsayin minista bayan dambarwar da ta mamaye tantancewar farko. Festus Keyamo ya bayar da haƙuri akan kuskurensa na baya, inda ya ƙi amsa gayyatar majalisa ta tara kan ayyukansa a matsayin ƙaramin ministan ƙwadago. A lokacin zaman tantancewar, Sanata Darlington Nwachukwu daga jihar Abia ya fargar da majalisar akan yadda a baya Keyamo ya nuna rashin ɗa'a ga majalisa ta tara, inda ya zargi majalisar da aikata rashawa. Tsohon ministan ƙwadagon ya bayar da haƙuri sannan ya yi ƙarin haske kan abubuwan da suka faru a wancan lokacin. Da farko dai Sanata Darlington ya nemi a dakatar da tantance Keyamo, lamarin da ya janyo cece-kuce har ya kai ga tsaiko ga aikin tantancewar. Daga baya dai majalisar ta dawo ta kuma yafe masa laifin da ya yi a baya. To a labaran ƙetare kuwa, gwamnatin mulkin sojin da ta yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar ta naɗa Ali Muhammad Lamine Zeine a matsayin sabon firayim ministan gwamnatin riƙon ƙwarya. A cikin wata sanarwar da kakakin sojin da suka aiwatar da juyin mulkin Nijar ɗin ya karanto a kafar talabijin a yammacin ranar Litinin, aka sanar da naɗin. Kafin wannan lokaci Ali Muhammad Lamine Zeine ya riƙe muƙamin ministan kuɗi da tattalin arzikin Nijar a yayin gwamnatin Tanja Momodu kafin naɗa shi a muƙamin wakilin Bankin Raya Ƙasashen Afirka BAD a ƙasashen Cote d'Ivoire da Gabon da kuma ƙasar Chadi. Ko baya ga naɗin sabon minista, Prime Ministan Majalisar Sojin da suka kifar da gwamnati sun kuma yi wasu ƙarin naɗe-naɗe, ciki hadda na babban kwamandan rundunar da ke gadin fadar shugaban ƙasa. To har wa yau a labaran ƙetaren, Amurka ta gana da jagororin gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar a Litinin da lalubo yadda sojojin za su miƙa mulki ga gwamnatin farar hula da ta hamɓarar bayan da suka yi watsi da wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗibar musu. Shahararriyar jami'ar diplomasiya kuma mataimakiyar sakatariyar harkokin wajen Amurka Victoria Nuland ta ce ta yi tattaunawa ta tsawon sa'o'i 2 da jagororin gwamnatin sojin Nijar wanda suka wance kalar da gwamnatin farar hula ta Muhammad Bazoum a ranar 26 ga watan Yuli. Da take bayani ga manema labarai bayan tattaunawar, Nuland ta bayyana ganawar a matsayin ta keke da keke mai cike da sarƙaƙƙiya. Ta ƙara da cewa sojojin ba su amince da buƙatar ta ta ganawa da sabon shugaban gwamnatin sojin Nijar ba, ko kuma shugaba Muhammad Bazoum da suke tsare da shi. Sai dai ta ce jami'an Amurka suna mu'amala da Bazoum ta wayar tarho. To daga labaran ƙetare kuma sai mu je ga labarin wasanni. Ɗan wasan ƙasar Brazil Neymar ya shaidawa ƙungiyar da yake wa wasa PSG cewa yana so ya ƙara gaba, kuma rahotanni na cewa yana hangen komawa Barcelona. Sai dai duk da aniyarsa ta yi wa Barcelona komi, zai wuya ƙungiyar ta yankin Catalonia ta iya sayansa duba da matsalar kuɗin da take ciki a yanzu. Saura shekara 3 kwantiraginsa wanda ake biyan sa fan miliyan 25 duk shekara ya ƙare da PSG, kuma ba a sani ba ko wata ƙungiya ce ta nuna sha'awar ɗaukarsa. PSG bata ce uffan ba game da wannan batu, amma rahotanni sun ce Neymar bai shaidawa mahukunta ƙungiyar a hukumance a game da aniyarsa ba. A wani labari na daban, West Ham ta taya 'yan wasa biyu na Manchester United Harry Maguire da Scott McTominay a kan fan miliyan 50 gaba ɗayansu. Rahotannin na cewa da United za ta so wannan cinikayya, to sai dai waɗannan 'yan wasa Maguire da McTominay suna cikin shirin kocinsu Ten Hag, kuma dole sai an samu makwafansu kafin a sayar da su. To duka duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Please pay attention. It starts from the foundation.
Everybody needs somebody. Everybody needs some love. You turn a blind eye and care nothing less. Say it's just business, all about the money. You are so unbothered as long as they pay. Say it's just business, all about the money. You know they're on a fast lane, but you've got business to run. So you look away, you look away the other way. It concerns me, it concerns you. E dey kill love, e dey kill dreams. E dey land people for jail. War against drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.